Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Joda na marubuciya Ramla Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri: Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda ina gama gaya mishi na miƙe a hankali na bar falon ina kuka. Don iya cutuwa na cutu. Ni yanzu wallahi tsoron maza nake, kai hatta ubana tsoron shi nake. Don shi ma da girman su tsofai-tsofai ya sake mana uwarmu. Tunda na shiga ɗakin nake kuka mai cin rai, ga jagwalgwala ni da yake son ranshi, ga muguntar da yake min. Zan iya cewa cikina rashin kuzarinsa ya faru ne ta sanadin matse ni da ya yi a banɗaki. In dai haka ake soyayya, har abada zan ce na yi ritaya. Dan ni so bai ƙare ni da komai ba sai tulin takaici. Tun da ga shi ina cin azaba a gun Anim wanda ban san ranar ƙarewarta ba. Allah sarki Ummina. Abin da na ce kenan a raina, ina matuƙar kewarta da kuma kowa nawa. Ayya, ko ya Nana za ta ji? Da kike cewa mahaifiyarki, lokacin da kika tafi yawon ta zubar, kin tuna da ita? Ko yanzu da kike son ki juye mata abin kunya, ya sa kike tuna ta? Safina, ni fa abin arziki na miki ba na tsiya ba, amma kike neman rabuwa da ni. To ko me za ki yi ki yi, amma ba za ki bar nan ba sai da igiyar aurena. Don ko yaya na yi sake da ke, na yi mugun asara. Tun da na ji labarin uwar kwartonki tana can ana bincike, ba ta san mu 'yan Naija zuwa ɗaya muke wa abu ba, mu gama da shi. Sannan ina son ki sani, wayarki ma na wurgar da ita. Kwanciya na yi tare da juya masa baya, zuciyata na zafi, ji nake numfashina kamar ina kokawar dawo da shi. Cikin ikon Allah da ambatonsa, duk yadda na so kuka na kasa. Haka na ci gaba da kwanciya ina jin motsi kaɗan. Shafa cikin na yi, zuciyata cike da tausayin yaron. Cikina haka ƙaddarata ta kawo mu wata nahiyar daban. Jordan. Na zo ne a bisa kafatanin ahalin Banu Hashim. Ban zo don muradina ba, Okshi. Na san ka sarai na kuma san waye kai. Okshi, kana da hannu a cikin al'amarin Ashraf. Mulki kuke so ya bar muku. Dukiyar da kuke buƙata ya bar muku. Tsinke na masarautar nan bai ɗauka ba, amma kuka zuba mashi makamai a jakarsa don ɓata suna ga al'ummar musulman duniya. Abin da kuka yi sam ba ku kyauta ba. Daga ni har kai ba za mu taɓa mulkin Jordan ba, ko da kuwa babu wata a ƙasa, amma ka kasa gane haka. Kar ka dame ni, idan ba ka da abin yi ni ina da shi, ya gaya wa Abu Zarrin. Ni ke da abin yi kuwa, don yanzun haka na sa an tura bidiyon yadda kuka zuba wa Sultan Ashraf mugayen makamai. Kar ka matso kusa da ni domin yanzu na san inda ke min ciwo. Sannan da kake gani na a nan, an san da zuwana, kuma idan ban fita ba, kai ma rayuwar ɗanka tana cikin ƙazamar hatsari. Cire hannun shi ya daga cikin alkyabba ya miƙa mishi tab ya ce, "Taɓa ci gaban mana. A duniya babu wanda ya kai Balarabe fasaha, don haka kar ka manta, jini ɗaya yake gudana a jikinmu. Idan har za ka iya ka sa fuska, ni ɗin zaman me nake da ba zan iya ba? Shawara guda ɗaya na baka, ka rabu da Ashraf kamar yadda ya zaɓi mace a kan mulki. Idan kuma ka ƙi, za ka iya fuskantar mutuwa dole." Yana gama sambaɗa mishi magana ya amshi tab ɗin, ya kalli kan screen ɗin. Marhun ne an ɗaura masa bindiga a goshi. Kana nufin ɗana da ka kama zan ji tausayinsa ne? A cikin zuciya ake gina buri da muradi. Don tun da na fahimci ina da ikon juya sarki da muƙarrabansa, na ji a raina ko da bala'i sai na cika masarrafar ikona. Wallahi ku miƙa shi ga Saudiyya. Ni kuwa kun cika min burina na zama sarki. Domin ya zo min iyaka kuma na san shi a kan naci. Godiya nake. Cak Abu Zarrin ya tsaya mamaki cike da zuciyar shi. A sannu ya juya ga Ukshi. Kai ba ka da ƙawa zuci ne? Ƙawa zucina a kan mulkin Jordan ne kuma na samu. Don haka za ka iya fita. Murmushi Abu Zarrin ya yi sannan ya ce, idan ba na raye kenan.
Amma na gode maka da ka tuna min da kanka. Idan ba ka raye fa, zan zama sarki na har abada. Abu Zarrin bai kula shi ba don ya lura ƙaunar mulki da haukan son riƙe madafun iko ya zarar da Ukshi, sai dai su ci gaba da masa fatan shiriya. Yana fita ya ba da izinin a tafi da Marhun kawai, don ba za su ci gaba da kallon rashin adalci ba. Sannan ya miƙa wa lauyan da ya zo hannu suka gaisa ya juya ga Ganiyu ya ce, na san an zalunce ka, tunda a sanadin haka ka rasa ƙannenka da mahaifiyarka. Ina ga ka ɗauki matarka ka bi Ashraf duk inda zai je ka zame masa kariya. Amma kar ka manta, a yanzun ba zai yarda da kai ba, sai ka san yadda za ka faɗa mishi gaskiya don ya amince da kai. Akwai jaka ƙarama mai ɗauke da kuɗin Amurka ka ba wa Ashraf. Sannan duk inda kuka je ka tabbatar da ka gaya mana ko don halin rayuwa. Sannan ka roƙa min shi ga ya yafe min. Da haka ya wucewarsa ba tare da ya bi ta kansu ba. Motar da aka ɗauki Marhun tare da jami'an tsaron ƙasar Jordan aka fita da su daga masarautar suka nufi airport. Ku ci gaba da bin sarƙaƙƙen labari a hankali zan warware muku. Motar da aka ɗauki Marhun tare da jami'an tsaron ƙasar Jordan aka fita da su daga masarautar suka nufi airport. Ba su samu matsala ba suka bar ƙasar da shi. Nigeria. Sheikh Hayatuddin Kamfut ne zaune shi da 'yan uwansa. Kan Ummi na bisa cinyar wata dattijuwa. Ta lumshe idanunta sai ajiyar zuciya take saukewa. Don yau tun safe ta bar Suleja zuwa Abuja. Tun asuba ta ce wa Ummi ita tana zargin Mami da Badar a kan ɓatar Binti. Kuma ta tafi ko me zai faru sai dai ya faru. Sai da ya gama addu'a sannan ya kalli Ummi cikin tausayawa ya ce, Maryama, kukan zuci kike, kar ki zub da ƙwallarki da yawa a duk inda Safina take, insha Allahu yau zuwa gobe za ta dawo gare ku. Da Allah muka dogara ba da wani ba. Allah da kanshi ya ce Alƙur'ani waraka ce. Tun da Safina ta ɓata har yau Ummi ba ta zub da ƙwallarta ba. Sai dai kawai za ta zauna ta yi ta sauke ajiyar zuciya. Kimanin sati 3 zuwa 4 kenan. Alƙur'ani aka raba irin bugun Sokoton nan, don a cikin jakarsa yake. Ya ba wa kowa falle uku-uku sannan ya fara da Fatiha. Tun da Mami ta isa garin Abuja ta sa Abba ya kira kowa. Cikin ruwan sanyi ta gabatar da abin da za ta yi sannan ta fidda takarda ta ce, a ranar 3 ga watan 5, Nuratu kin yi waya da wannan lambar sau uku. Ana saura sati Safina za ta ɓata bayan kwana 2, akawunt ɗinki na bankin Access sun amshi ₦600,000 daga wata akawunt ɗin bayan sace Safina. Ranar 10 ga watan 6 kun yi waya da wannan lambar, aka kuma turo miki da ₦700,000. Sannan an kira ki ne daga can tsakiyar ruwa Atlantic Ocean. Ranar 21 ga watan 6 an kuma kiran ki. Tabbas kin yi kuskure. Waye shi? Zufa ke karyo wa Mami sosai duk yadda ta so riƙe fitsarinta kasawa ta yi, don ta jiƙa inda take zaune jagwab. Yana shigowa ya gan ni na kifa kaina da jikin gadon yana ɗago fuskana ya ga na bi shi sharaf na zube a jikinsa. Ga bakina ya koma gefe yawu na fita mai yauƙi haɗe da jini. Safina! Ya shiga girgiza ni. Ganin ba na motsi ya sa shi ɗaukata duk da nauyin da na ƙara. Haka bai dame shi ba ya fita da ni da sauri kamar zai tashi sama. Filin da aka tanada don saukar private jet ya nufa da ni tare da kiran masu tuƙa jirgin suka taimaka mishi aka sa ni a ciki. Sannan ya kalle su ya ce, ku tabbatar da kun kai ta Abuja a kan lokaci. Idan wani abu ya same ta, ku yi kuka da kanku. Yes sir, suka ce mishi tare da fara tada jirgin. Sumbatar goshina ya yi sannan ya ce, ke ce Sila, ina son ki da zuciya ɗaya kika maida min so cuta. Allah ya ba ki lafiya zan zo na aure ki. Rufe ƙofar ya yi tare da juya musu baya har suka tada jirgin. Suka tashi sama. Ɗaga kanshi ya yi yana tare da bin jirgin da ido har suka ɓace wa ganinsa. Tafiyar awa 2 ya fitar da mu yankin tekun. A cikin awa 3.5 suka sada ni ga wata ƙaramar asibitin cikin Abuja. Gudun kar a kama su ya sa suka rufe min fuskana. Sai da suka gama komai sannan suka bar asibitin. Dr. Muhsin shi ne ya zo kaina domin duba ni da ke ya ga sun rufe min fuska. Kamar ba zai buɗe ba sai wani tunani ya zo masa. Ya ɗaga mayafin. Safina? Ya ambata da ƙarfi. Gumi ne ya shiga karyo masa, wayarsa ya laluba ya shiga neman Abdul. Cikin tashin hankali ya samu Abdul ya ce, duk inda kake ka taho asibitin Alheri. Bai bar shi ya yi magana ba ya datse kiran. Abdul kuwa yana can Nana tana Yin ta da Abba da Mami. Bayan minti 20 ya iso, tsananin faɗuwar gaba da yake ciki ya hana shi fitowa. A sannu ya tattaro 'yar jarumtarsa ya fito daga motar tare da rufewa ya nufi cikin asibitin. Kiran layin Dr. Muhsin ya yi, yana ɗauka ya fito daga ɗakin da aka saka ni. A sannu ya isa ɗakin tare da ƙura min ido. Zuwa ya yi bakin gadon ya ɗaga lulluɓin fuskana. Ji ya yi kamar zai faɗi. Dr. Muhsin ya tallafe shi kamar yaro ƙarami ya ce, "Da gaske Safinatu ce? Ka zama mutum mana abokina, kar ka sa na ce ka rako maza mana. Ka tsaya mu taimake ta. Yanzun nake son ɗibar jininta a je a gwada ko akwai shuga, sai mu san abin yi. Don ka ga yadda ta kumbura, za a iya rasa uwar ko bebin." Fita dakta ya yi, shi kuma ya ja kujerar ya zauna yana kallon kumburarren fuskana. Har Dr. Muhsin ya shigo tare da nurse da kuma bututun shaƙar iska wato oxygen. Aka sa min, sannan ya ba da dama aka ɗibi jini na suka fita zuwa lab. Can bayan wani lokaci suka dawo aka sa min. Miƙa mishi report ɗin ya yi cikin lallashi ya ce, ba ta da matsalar komi sai kumburin da ta yi. Zuwa anjima za mu kai ta ɗakin gwajin zuciya, sannan yana da kyau ka kira mutanen gida ka gaya musu. Wayarsa ya ɗauka ya kira Ummi da suke tsaka da addu'a ya sanar mata. Sannan ya kuma kiran Nana ya gaya mata. Tuni ta ƙyale su Mami wacce aka musu ɗaurin wulaƙanci aka watsa a bayan kanta. Lokacin da Nana ta gama zayyano wa Mami abin da ta samu a kanta, cikin rawar jiki ta amsa. Ba tare da jin komai ba Nana ta sa aka tafi da ita. Har bayan gida aka fara tsoma kanta cikin ruwan swimming pool. Da ta ga za ta mutu shi ne ta buɗi baki za ta yi magana Abdul ya kira Nana. Ko ta kanta ba ta bi ba, ta fito inda ta sa direban gidan ya kawo ta asibitin. Kafin awa ɗaya 'yan uwana da dangina sun cika asibitin, kowa yana min fatan samun lafiya. Sun samu cikin ya fara kuzari, ni ce ma dai ban farka ba. Sai da na share awa 3, 5 sannan na farka. Tun da na farka nake ƙare musu kallo, don gani nake kamar mafarki nake. Ina son magana harshena ya yi min nauyi, don haka na sake lumshe idanuna barci ya gaba da ni. Ban kuma farkawa ba sai washegari da misalin 11. Buɗe idanuna ne na ga Ummi da Nana. Hannuna ɗaya na kai kan cikina na ji yana kicking yadda ya dace. Murmushi na saki tare da cewa, "Bebin su Nana." Ƙura min ido Ummi ta yi ta ga na sake magana. Tasowa ta yi sannan ta ce, "Kina son wani abu ne? Ba ma jin abin da kike cewa." Ummi, ba kwa fahimtar me nake cewa kenan? Nan ma Nana ta zo ta ce ba su fahimci me nake cewa ba. Saka hannuna ne na shafa fuskana na ji bakina ya koma gefe. Kuka nake son yi amma na kasa. Da ƙarfi na rufe idanuna na shiga sauke ajiyar zuciya. Ina jin Ummi tana kiran Abdul tare da gaya mishi halin da nake ciki. Barcin dole ne ya yi gaba da ni don ban farka ba sai ƙarfe 2. Ina buɗe idanuna sai a kan Anim, mugu ɗan masara, ana goya ka kana karya uwarka. Kukan da ban samu damar yi ba ne ya ƙwace min, na shiga fizge-fizge. Saura ƙiris na faɗo daga kan gadon. Abdul da Nana suka tare ni. Fita Abdul ya sai ga shi tare da Dr. Muhsin. Allurar barci suka min, idanuna na kan Anim. Ajiyar zuciya Nana ta sauke tare da cewa, Abdul, ko za a cire abin cikin ne? Wannan wahalar ta yi yawa. Kullum babu sassauci, daga wannan sai wannan. Gabaki ɗaya Safina ta fita hayyacinta. Ai matsalar shi ne cikin bai cika 7 ba. Amma da zarar ya cika 7 insha Allahu za mu cire bebin. Dan girman cikin ma yana rinjayar ta, in ji Abdul. Ni a ganina ku bar cikin ya shiga watansa, in ya so sai a cire mata. Dan ni ma na karaya da al'amarin Safina, na yau daban na gobe daban. Kuma ana cire mata yaron zan ba wa Alhaji Zubair yayan Nuratu ita. Kuma wallahi ba zan fasa ƙudurina ba. Ya faɗa yana zare idanun shi. Ƙura mishi ido na yi ina jin ba daɗi. Yau Abbana shi ya juya min baya. Mutumin da yake ƙoƙarin saya min farin ciki da hannun shi da dukiyarsa, yau shi ne yake juya min baya. Bar kallo na da ƙifi-ƙifin idanunki kamar na 'yan matan ɓera, shaiɗaniya. Kin raba ni da matata da ɗana, har mutanen arzikin ba ki bar min su ba. Anya Safina ba canza min ke aka yi ba a can inda kika je yawon banzanki? Alhaji, tijarar da Abba ya yi min ma ba sauƙi. Don na yi kuka sosai. Na yi da na sanin tafiya Jordan ya fi sau 1000. Wancan maƙaryacin kuwa na mishi Allah ya isa ya fi sau 100. Ga Anim wanda banda kar a ce min zararriya, Da ina tashi rufe shi da duka zan yi, mugu azzalumi. A hankali barci mai nauyi ya gaba da ni. A iyakar rayuwata ban san meye ƙunci ba sai da na saka ƙafata a ƙasar Jordan. Tun daga ranar da Ashraf ya yi tarayya da ni komai nawa ya wargaje. Na rasa farin cikina, na rasa duniyata, komai na rayuwata ya lalace. Ji nake kamar na gudu na bar kowa na je na yo rayuwata ni ɗaya. Da rashin kunya Anim har gida ya je ya samu Abba suka gaisa, sannan ya yi ƙasa da kanshi kafin ya ce, "Abba, dama a kan Safina na zo. Ka yi haƙuri da abin da ya faru da ita. Babu wanda ya isa ya tsere wa ƙaddararsa. In dai haka ne ƙaddarar, ni na ji na gani ina son ta. Don wannan rabon cikin ya kai ta can kuma na san wace ce ita. Ba za ta taɓa watsi da tarbiyyar ku ba, tunda ba yau ta saba zama wani waje ba. Da halinta ne tabbas da tuntuni ta tara ma jikoki sama da haka. Don Allah ka dube ta da idon rahama, ka sassauta mata. Ni ina son ta kuma zan kula da abin cikinta idan ta haifa." Da wannan maganar Anim ya gama kashe Abba, ya kuma dinga amayar wa Abba yadda ya hau bishiyar kace a kaina. Suna cikin haka Mami ta zo, tana ganin Anim ta shiga ɓare-ɓare tana jin abin da ya kawo shi. Take ta shiga masa kamfen da zai tafi ya ajiye mata kuɗi mai mugun yawa. Ai kuwa baki ya ƙi rufuwa. Bayan tafiyar shi ta dubi Abba ta ce, "Gaskiya yaron nan ɗan gidan albarka ne. Ka ga zuwan yau kawai ya ajiye min 200,000, nan gaba ban san me zan samu ba. Allah ya sa kar Maryam ta mata baƙin ciki don na ga ba ta gaji arziki ba sai tantagaryar tsiya da talauci. Ai ina ɗaga musu ƙafa ne saboda uwargijiyata. In ba haka ba, abin da zan wa Maryam sai garin Abuja ya ɗauka. To babu yadda na iya ne. Ba sun ce cikin na Ashraf ba ne? Bari mu ga abin da za ta haifa. Tana haihuwa babu batun shayarwa zan ɗaura aurenta da Anim." Haka suka yi ta tattaunawa har lokaci ya ja sannan Abba ya bar gidan. Wani shisshigin da Anim yake a cikin 'yan uwana ya wuce misali, don tsakanin shi da Allah yake nuna kulawarsa a kaina. Muna cikin wannan halin aka kira Nana daga Oman. Babu dogon shiri ta haɗa kayanta ta koma can. A yanzu hankalin Ummi ya kwanta da Anim saboda irin hidimar da yake min. Gabaki ɗaya da zarar ya zo Ummi za ta fita ta bar mu. Tana fita zai zo ya sa ni a gaba da iskanci. Kamar zan mutu don baƙin ciki. Sai dai ba ni da yadda na iya tunda ba gane maganata ake ba. Babu abin da ke ƙara min takaici kamar yadda ya takura wa ƙirjina. Da zarar Ummi ta ba mu guri, to zai ja kujera ya yi ta murza min. Na gaji sosai, yau ma kamar kullum. Yana zuwa Ummi ta bani abinci suka gaisa. Riƙe mata riga na yi, ƙwalla ya fara saukar min. Wannan na sauka wani na koro wani. Ganin za ta miƙe na maza na riƙe zaninta ina girgiza kaina. Dawowa ta yi ta zauna, na ɗaura kaina a jikinta ina sauke wani irin kuka mara sauti. Ajiye plate ɗin ta yi ta shiga shafa kaina har na yi shiru. Kallo na yi yana min kallon ƙasa-ƙasa, ni kuma na tura mishi baki. Lashe lips ɗinsa ya yi sannan ya sunkuyar da kanshi. Sama-sama ya yi hirar sannan ya tafi gidan shi. Dama zuwan dare yake. Yana fita na sauke ajiyar zuciya, kallo na ta yi cikin natsuwa ta ce, "Ba ki son zuwansa ne?" Gyaɗa mata kai na yi, idanuna a kan abarba da ta yanka min da gwanda da kuma kankana. Tashi ta yi ta ɗauko ta fara bani, ina sha ina kallon ta. A hankali na motsa bakina na ce, "I'm sorry Ummina." Kallona ta yi sannan ta ce, "Kin ce wani abu ne?" Riƙe cokalin na yi na ɗiba ita ma na ba ta, girgiza kanta ta yi sannan ta shiga bani. Iye, ɗaurewa bariki gindi. Ta yo shegen ma ana ririta ta. Kai ni na ga duniya ni Nuratu. Alhaji, yaron nan Anim ya yi ƙoƙari da jihadi. Don ni ina tsoron kar a lakata wa ɗan uwana damuwa. Uwa da ‘ya sun zauna suna soyawa, ka gani ba ita murna take don ‘yarta ta ɗauko magana. Take fuskar Abba ya koma tamkar red emoji, sai hura hanci yake yana wa Ummi wani kallon hadarin kaji. Irin lallai ma kun raina ni nan. Daga ni har Ummi shiru muka yi. Zai fara tijararsa Dudu ya shigo. Ajiyar zuciya na sauke, kallon shi Abdul ya yi sannan ya ce, "Me ya faru?" "Ƙaniyarka ce ta faru. Ka ji min mara mutunci, yaushe rabonka da ka zo gaishe ni? Wato an muku ingiza mai kan turuwa, an raba ni da ‘ya'yana, an nuna min ‘ya'yana don a nuna min Sanabe. To ka yi maza ka dawo da ‘yar mutanen da ka tura gidansu. Don iskanci a kan waccan abar, wallahi Abdullahi ka fita idona na rufe." Shiru muka yi har ya gama.
Sauke buhun masifarsa sannan ya fice shi da jelarsa. Ɗago kai Ummi ta tana kallon Abdul wanda ya sunkuyar da kanshi, jikin shi ya yi masifar sanyi, ya ce, "Ummi, I'm sorry, na so na gaya miki amma kuma kar ka damu. Ai ta yi laifi ne, kuma ko zaman gidan da ta yi ya ci a ce ta san laifinta. Ka yi ƙoƙarin dawo da ita, in ba haka ba yanda na ga Abbanku ya koma zai iya wa kowa rashin kirki, babu ruwansa. Kuma ba damuwarsa ba ne ya yi maka a gaban kowa. Don Allah ku kiyaye abin da zai ja muku rigima da shi. Na gode ƙwarai da gaske." Ya faɗa haka tare da ɗaura kanshi a kafaɗar Ummi yana min gwalo. Murmushi na yi ni ma na masa gwalo. Yau ma kamar koyaushe idan ya je yawon shi zai dawo ya yi wanka a cikin gidan shi. Tana zaune a bakin gado ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Hannun shi ɗaya riƙe da ƙaramin towel yana goge kanshi. Zargina ya zama gaskiya. Kana zuwa waje ka yi lalata da 'yan mata, sannan ka dawo min gida kana wanka sabida rashin adalci. Anim, meye na rage ka da shi? Da har ka gwammace ka je waje ka yi lalatarka sannan ka ɗibo min datti zuwa gidana. Don wulaƙanci irin na mijin Bahaushiya. Ya ƙare mata kallo yana kuma duban ta sama da ƙasa sannan ya ce, "Duk da ta fi ki a shekaru amma ta fi ki komai. Bakinta kuwa idan kana sumbatar ta kamar alewa aka saka maka a jiki. Ban taɓa ganin macen da ciki ya mata kyau irin ta ba. Ga sura kamar ita ta zaɓa ta yi wa kanta. Duk da kin fi ta kyau, ita kuma ta fi ki cikar halitta." Ƙura mishi ido ta yi, ba ta san lokacin da hawaye ya fara zubo mata ba. Cikin kuka ta ce, "Wace ce haka? Ka gaya min ita. Wane irin tsafi take yi maka? Da na roƙe ta ta faɗa min inda ta je ni ma na je a karya. Ko za ka kalle ni a matsayin mace?" Tsaki ya tare da zama a kan stool ya ɗauki cream ɗinsa ya fara shafawa, kamar ba zai magana ba ya ce, "Safina, Safina." Banza ya yi da ita, ƙanƙance idanunta ta cikin zallar kishi da bala'i ta ce, "Wallahi ba za ka taɓa auren ta ba, sai dai a yi babu kai." Tsaki ya yi cikin ko-in-kula ya ce, "Fitar min a ɗakina, barci zan yi." Fu ta fita abin na masifar ƙona ranta. Wato ta hana shi ya auro ta shi ne yanzu suke baɗala a waje. Kai Allah ya isar min. Ta ce da mugun ƙarfi. Kallon hoton aurensu ta yi ta ɗauki wani turarenta ta jefi hoton. Sai da glass ɗin ya tsage tare da zubowa. Kuka ne ya ƙwace mata tana yi tana fasa komai na ɗakin ga alwashin da ta ɗaukar wa kanta matuƙar tana raye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.